Kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara. Amma bayan haka, huɗuba za ta tattauna ne akan har abin al'amarin da ake ciki, yanayin da ake ciki yanzu na harkokin siyasa. Allah ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum." Musulmi 'yan uwan juna ne. Musulmi 'yan uwan juna ne. Duk wani musulmi ɗan uwan musulmi ne. Amma harka ta siyasa harka ce ta neman shugabanci, harka ce ta neman mulki. Mulki kuma na Allah ne. Allah shi ke bai wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, a matsayinmu na musulmi, mun sani cewa musulmi suna da yawa a cikin neman wannan mulki. Saboda haka kuma da yawa daga cikinmu kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da abin da yake so. Saboda haka musulmi ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah, Allah ya ba shi ikon zaɓen mafi alkhairi. Sa'an nan a matsayinmu na musulmi, dukkanin waɗanda suka tsaya idan musulmi ne, sai mu roƙi Allah kawai. Allah shi ya san da alkhairi yake. Allah ya san waye in ya zaɓa zai zama alkhairi a gare mu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tsayu, mun yi zaɓe saboda Allah, mun yi zaɓe a bisa cancanta, a bisa zaton cewa wannan shi ne mafi alkhairi ni a fahimta ta. Kuma ya zamo cewa dukkanin musulmi kada ya tsangwami ɗan uwansa akan cewa wai bai yi abin da shi yake so ba, saboda shi bai san da alkhairi yake ba. Allah ne san da alkhairi yake. Wane nake so, kai wane kake so? To shikenan, dama an ce demokradiyya ne, duk da cewa demokradiyya ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Amma a matsayinmu na musulmi za mu kame hannunmu ne, mu tsame kanmu daga demokradiyya ɗin, alhali kuma dole a yi? Bai yiwuwa, dole ne mu shiga a dama da mu. A matsayinmu na musulmi, da kyakkyawan niyya, da niyyar gyara, da niyyar gyara. Mutum ya yi da kyakkyawan niyya. Saboda haka mu waɗanda Allah ya sa mu masu zaɓe ne, mu hango wanda muke ganin mafi alkhairi, wanda muke ganin wanda zai amfanar da ƙasa, zai amfanar da al'umma, kuma zai tsayu akan kare addininsa. Yau. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, in wani zai yi wani, wani zai yi wani, ba ruwanka, kai dai ka yi saboda Allah. Kowa yi saboda Allah. Kowa yi saboda Allah. Idan mun yi saboda Allah, sai Allah ya haɗa kanmu mu zaɓi mutum ɗaya. Wataƙila ba shi muke so ba, amma kuma mu ga shi za mu zaɓa ɗin. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mu tsayu, mu yi dukkan abin da za mu yi saboda Allah, kuma saboda ci gaban wannan ƙasa, saboda gyaruwan wannan ƙasa. Allah gyara mana wannan ƙasa. Allah ba mu ikon zaɓen mafi alkhairi. Sai kuma 'yan siyasa su sani cewa mulki na Allah ne, kamar yadda muka faɗa, shi yake ba wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Saboda haka kada mutum ya ce lallai sai shi an zaɓe shi, ko a yi rai ko a yi mutu, ko a mutu ko a yi rai, ba ruwan shi. Kada a riƙa baiwa wato matasa kuɗi domin su tada hankali. Kada ba su abin shaye-shaye domin su tada hankali. Sai ka yi wannan kuma Allah bai baka ba. Tunda ba kai ya zaɓa ba, ba kai ya nufa ba. Ka cutar da kanka, ka cutar da al'ummanka, ka cutar da ƙasanka. Saboda haka duk wani ɗan siyasa ya tsayu akan roƙon Allah, kuma ya kyakkyawan niyya, ya tabbatar da cewa zai yi ne saboda gyaran ƙasa, zai yi ne saboda al'ummarsa su amfana, zai yi ne saboda ƙasarsa ta samu zaman lafiya, ba zai yi ne domin amfanin kansa ba. To wannan zai sa ya ga cewa dukkan abin da zai yi, ya yi ne ba don amfanin da zai samu a siyasar ba, saboda haka ba zai kashe kuɗin da zai cutar da al'ummansa da shi ba. Duk da cewa ba yadda za a yi sai an kashe kuɗi, ina fata an fahimta, amma a lura cewa an kashe kuɗin nan ta hanyar da ta dace. Ba ta inda za a cutar da al'umma ba, ba ta yadda za a cutar da al'umma ba. Waɗanda Allah kuma ya ɗorawa wato Tsaron ƙasa, jami'an tsaro su ma su ji tsoron Allah. Eh, kowa ya ji tsoron Allah akan abin da Allah ya tsaye da shi. A ji tsoron Allah, kada a haɗa kai da waɗanda za su kawo tashin hankali, kada haɗa kai domin maguɗi. Wanda Allah ya zaɓa a miƙa masa, a maida al'amari ga Allah. Eh, a bashi, a koma ga Allah. Ƙasashe da yawa sukan yi zaɓe, zaɓe bai je ko'ina ba, a yi watsi da zaɓen. Na kwanan nan ma ko ƙasan Chile ne, wanda aka zaɓa bai shekara 2 ba, gashi nan kuma an tumɓuke shi, an ɗora mataimakiyarsa. Haka kawai. Saboda haka lokaci ne, in lokacin kai sai Allah ya baka, kuma Allah yana baka ne domin ya jarraba ka. Saboda haka in Allah ya sa kai aka zaɓa, kai ma ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka tsayu akan gyara. Babu yadda za a ce mutum ya yi mulki bai samu ribar mulkin ba, bai yiwuwa. Amma kada ka ce wai sai ka yi cuta, sai ka tara abin duniya. Ka tara kuma Allah ya haɗa ka da cutar da ba za ka ji daɗin abin ba, wasu ne za su amfani da wannan abin, kai kuma ka ji Allah tambaye ka. Ka yi yaki haramun, yaki halan, yaki haram, yaki ka tara. Eh, ka tara. Sai Allah ya ɗauki albarkan, kai ma ya ɗauke lafiyar da ya baka. Wanda ba sai ya kai ba, zaman lafiyar da kake ciki ba sai ya kai ba, Allah ne ga dama ya baka. Sannan ka ce kuma za ka cutar da bayansa, ya ƙyale ka. Ko da ya ƙyale ka a nan duniya, za ka je lahira ka fuskanci sakamako. To da ka yan uwa jami'an tsaro, don Allah a ji tsoron Allah, a yi gaskiya, a yi abu akan gaskiya, kowa ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi gaskiya a cikin al'amari, sai Allah ya karɓi ibadanmu kuma ya ba mu lafiya, kuma ya ba mu zaman lafiya, ya gyara mana ƙasa. Bayan haka akwai yan uwa waɗanda suke buƙatan addu'o'i. Muna roƙon Allah, Allah karɓi dukkan wanda yake da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya masa buƙatansa. Dukkan wanda yake da wata damuwa, Allah ka yaye masa damuwansa, Allah ka yaye masa damuwansa. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.